To yaya a cikin littafanmu na addini, ko ma ka ɗauki na fiƙihu duka, ba za ka ga babin maulidi ba kaka? Kaga kenan abu ne baƙo da aka kawo wanda bai ciki. Da yana nan da an yi mai babi, da an mai babi. To ire-iren waɗannan kai ta ƙiyasi, kai ta ƙiyasi. Ni kullum ina so in yalwata bayani akan al'amarin biɗa, saboda mutanenmu abin da suka ɗauka da biɗa, wanda aka yi mata suna biɗa. Idan ƙwaƙwalwanka abin da ya riƙe maka kawai ruwa a duniya baya wuce ruwan nan na Swan da pure water, kila mu ce wanda pure water ne fi suna ne kawai dai, ko ma wani iri, yawa mu ce Dima. Duk wanda ba shi ba, ba ruwa ba ne. Sai ga ruwa a wani yanayi ba wannan shakalin ba, a wani abu wannan kamar roba irin wannan, an sa ruwa an rufe shi, kuma haka ya zo da wannan shakalin, shi kuma sunan shi daban, ƙila Himma sunan shi. Sai ka yi musun shi cewa wannan ba ruwa ba ne. Sai wani ya ce maka ai ruwa siffofin shi za ka gane, in ka sha za ka gane ruwa ne, a buɗe ka sha ka ji ka gane ruwa ne. Sai kuke ta gaddama, kai ruwa fa an gaya maka, an koya maka, Swan ne da Dima kawai. Wannan a wani kashi za ku sa wannan mutum? Ko dai a sa shi cikin jahilai, ko mai taɓin hankali, ko sakarai, gashi nan dai sunaye marasa daɗi. To haka al'amarin biɗa ya zamo yau a cikin ƙasanmu. Duk abin da ba wannan da aka yi mai suna aka san shi ba, to in ka yi bayani a kan shi sai a ce ba biɗa ba. In dai ka wuce maganar durƙuso wurin gaisuwa, da maganar sadakan uku da sadakan bakwai da 40, ka wuce maganar taron suna, taron raɗin suna, ko wazifa, ko karɓar ɗariƙa, to irin waɗannan su ne biɗa. Amma duk wanda ka faɗa ba wannan ba, ba za su yarda biɗa ba. Ga siffofin kuma duka sun cika. Yanzu mu ɗauki maulidin nan, shi ma yana cikin biɗa da aka amince da shi ko? Da menene ake kafa hujja ma duniya cewa maulidi biɗa ne? Ina so ku faɗa. Da mene? Shi ne mafi girma abin da nake ji, saboda manzo Allah sassan bai yi ba. Sahabai sun fi kusan manzo Allah sassan, su ma ba su yi ba. Amma ko kun so kun mai wuri kun mai rana, dole in lokacin yayi sai an yi shi, ya zama ibada kenan, yana maimaita kanshi. To ina so ku ɗauki duk siffofin da aka sa mishi da Allah, ku sama wannan fure huɗuban da ake ta magana kai cewa an da mutane akai, wanda ake ran Juma'a. Ku gaya min me ya rabe su. Shin duk san alheri su an fi sahaban ne? Sun taɓa yi? Manzon Allah ya taɓa yi? A wannan nasiha ake ma al'umma, a maulidin me ake ma al'umma? Shi ma nasiha ne, amma an mai wuri ne da rana, idan ya kewayo sai an yi. Shi ma fure huɗu ba an mai wuri da rana, idan ya kewayo sai an yi. Ba abin da ya rabe su. A yau in ka zo kai Juma'a ba fure huɗu ba, jama'a za su ga juma'anka akwai naƙasu, musamman masu tasowa. Wannan Juma'a tauyayya ce, wato bata cika ba. Mun zo mun zauna shiru kamar ana zaman makoki, ba a yi komai ba, haka kawai muke ta zama sai da liman ya zo. Alhalin haka annabi ya yi, haka sahabai suka yi, haka tabi'a suka yi. To duk biɗa in ta zo sai ta danna wata sunna. Ka zauna ka karanta Suratul Kahfi mana, an baka bayanin ladan da zaka samu in ka karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a. Sahabbai sun yi zaman jiran liman ranar Juma'a. Kai ma in kai zaman jiran liman ranar Juma'a, ka yi koyi da musulmin farko. Amma wai a ce haka kawai mai ta zama, mai ta zama, wai har sai liman ya zo. Kada ka kyamatar da addinin musulmin farko. To ina yawan faɗaɗa wannan bayanin ne saboda ina son mu saki jiki, mu san ƙafafuwan biɗa.
Da siffofinta, ya ake gane ta. Duk yadda ta zo za a gane wannan bid'a. Duk yadda ta zo za a gane wannan bid'a. Dan bid'o'i yanzu sun karu ne akan yadda da suke, ba raguwa suka yi ba. In da an gaya mana bakwai mun riƙe, a yanzu ba 14 za a gaya mana ba. Ina jin sai an gaya mana 28. Ninkin ninki suke kullum, kuma ƙirƙiro ta ake sabuwa. Shi yasa nake ganin wata rana za mu haɗu ne nan mai muhadara akan gane bid'a. Akwai wata majmu'a da na gani na 'yan uwa ɗaliban ilimi da ke Jami'atul Islamiyya, suka sa ni cikin wannan majmu'a na WhatsApp. Suna so ta zamo ta ilimi ce, ta kuma bani sha'awa da wannan tunanin nasu. Sai aka ce kowa za a so, ana so ya ɗauki maudu'i ɗaya cikin maudu'ai. Maudu'ai ne aka kawo su, suna da yawa, ƙila 50 ko fiye ko ƙasa da haka kaɗan. Duka da na duba su sai na ga wannan maudu'in shi ya fi ban sha'awa, saboda yadda na ga an shantake a kan shi, cewa me bid'a, bid'a, ta'arifinta, karkasuwanta, siffofinta, nau'ikanta da sauransu, hukuncinta. To sai na ɗauki wannan maudu'in. Ala ayyi halin, wannan maudu'i ne da yake da muhimmanci a san shi, domin in ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ku kula da wannan gaɓaɓuwa ko gabbai. La ilaha illallah sharaɗin shi yana kore maka shirka, ba za ka yi shirka ba. Muhammadu rasulullah sharaɗin shi yana kore maka bid'a, ba za ka yi bid'a ba. Shi yasa ba shirka ba bid'a, wannan shine tsantsan addini na gaskiya. Amma duk addinin da aka yi shiru akan shirkoki ko aka yi shiru akan bid'o'i, akwai haɗari, akwai tsoro. Ko hadisin nan na Abdullahi dan Mas'ud ne ya kama mu cewa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi. Akan kowace hanya akwai shaydan yana kira akan ta. Duk hanyar da ba a faɗa kan shirka, ba a faɗa kan bid'a, to wannan hanya ce kama da ta shaitan. Amma ba daɗi magana kan shirka da kan bid'a, ba daɗi, domin kana hukunta musulmi ne yan uwanka, kai kuma kana yi ne domin kar su faɗa wuta, kar su lalace. Su kuma za su ji haushin cewa kana kula su. Ya kamata ka je ne can inda ba su taɓa jin musulunci ba, ka je kai musu wa'azi su shiga musulunci. Mu kuma kullum cewa muke la manzon Allah sallama baka ji yana faɗa, yana jan ido, yana tsawa, yana ƙara ga kafirai, amma sai ka ji a cikin masallaci yana jan ido, yana ƙara, yana faɗa ga musulmi. Me yasa? Saboda yana tsoratar da su kar su faɗa cikin halaka bayan sun yi imani, domin an jarraba annabawa kafin shi da haka. Musa alaihi salam, bayan duk wahalan da ya sha, ya tsamar da mutanen shi, daga ya je ya gana da Allah ya dawo na kwana 40, Samiri ya shiga cikin saƙon, ya caccanza, ya rikita mai mutane, ya dawo da su bautan gunki. Ɗan maraƙi ma ya yi musu na zinare, da ya karɓi warware mata da sarƙa da zobensu ya narka, ya yi musu ɗan rago haka ko ɗan ƙaramin saniya, yana hura bindin shi yana ƙara, ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan ne abin bautan ku. Shi ma Musa ya tafi neman abin bautan shi ne ya ɓace a daji, gashi nan na gano muku. Haka ɗan bid'a yake, zai yi da'awan da annabawan ba su yi ba. Gashi cikin musulmin yake, amma ya je ya kawo irin wannan iddi'ai ya halakar da mutane. To annabawa na tsoron irin wannan mabannata. Ka duba wannan mai kuɗin, kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Ya sunan shi? Qaruna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Da yana cikin mutanen Musa alaihi salam, amma sai ɗagawa da taurin kai ya fanɗare, kuɗi ya rinjaye shi, har ma yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ilimi na ya bani kuɗi, saboda ga kuɗi ga ilimi yana da shi duka. Biyu daga cikin sabubban ɗagawa ya samu.
Sai ya ɗagawa, sai ya raba shi da Musa alayhi salam. Abin da ya faru da shi ya faru da shi, Allah ya kifar da shi, ya nutsar da shi. Bi ma'ana dalilai da yawa sun nuna akwai wanda sun riga sun musulunta tare da annabawa ma, amma kuma sai su zo da bid'a. A zamanin annabin Muhammad sallallahu alaihi akwai su kamar su wane? Na Musailama. Musailama gashi cikin yayi imani da annabi, amma daga ƙarshe sai ya zo ya da'awan shi ma annabin yankin su ne, shi ma annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabin yankin su ne, wai su zo su haɗa kai su biyu domin su yaƙi Qurayshawa. Ana samun irin wannan da yawa, banna ya shigo ya lalata addini. To wannan darasin akan wannan gaban yake mana. In Allah ba mu iko, wata rana za mu zo mu yi muhadara akan bidiyoyi da kafafuwanta da yadda ake gane ta da karkasuwanta, ta yadda duk yadda bid'a ta zo za mu iya gane. Su musulman farko suna da wannan wayan, shi yasa da suka ji mai musun kaddara, al'amarin kaddara mai sauƙi ne wurin mutane, amma shi sai yana ɗan taba ba kanta. Nan take suka gane yan bid'a ne, suka yi musu suna yan kadariya. Abdullahi dan Umar ya ce kada ma su zo kusa da shi. Suna gane bid'a duk kankantanta. Zamanin tabi'ai, lokacin da suka ji wani ya fara cewa su dai ba za su iya ce ma wanda yake zunubi kafiri ba, ba kuma za su iya ce mai mumini ba, nan take suka gane bid'a tare da su, yan bid'an mu'tazila. To amma yanzu irin wannan iddi'a'in ba iyaka, kullun yin su ake yi. Balle fitinan WhatsApp ɗin nan, ni ina kiran shi fitina. Akwai amfanin shi, akwai cutarwa. Fitinan shi na da yawa. Yanzu za ka ƙirƙiri bid'a da ɓanna ka yaɗa ma duniya, kai magana da sunan addini. Ko irin bid'an ma barka da juma'a, me yasa ba za ka yi mana barka baran Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sai ranar Juma'a? Saboda abokanku suna yin barka ranar Lahadi ne, sai kai maka zaɓi Juma'a ka mana misali. Bid'a ce, amma a wurin masu idan basiran ganewa, wasu sai su ce wannan ba komai ba ne, gaisuwa ne ai. To zaɓen mata wuri da rana shine ya zama da ita bid'a. Ashe duk ibadan da ka zaɓen mishi wuri da rana zai iya zama bid'a. Da wannan muke ta magana, duk wanda ya ɗauki tafsirin Qur'ani ba a yin shi sai a Ramadana ya zama bid'a. Wannan magana ce babu wani tangarɗa a kanta. Duk wanda ya yi itiqadin tafsirin Qur'ani ba a yin shi sai a Ramadan, bid'a ne, ya zama bid'a. Dan me za ku mai wuri? Tafsiri kullum ana yin shi kowane lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam Ramadanin shi haka yake zuwa ya wuce, baya kafa wani majalisun tafsirai. Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, dukkanin su ba mai majalisar tafsiri musamman na Ramadana kawai, kuma in ya wuce ba a yi. Kuma kana kawo wahami ga awam cewa wannan ibada ce kawai ta Ramadana. Malamai har kiran sallah da zaka gama a kiran sallah kai Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma was salatul qa'ima, suka ce bid'a ce saboda kana yin ta a bayyane, awam suna samun shu'urin cewa haka ake yi cikin kiran sallah, lafuzan kiran sallah ne. Wannan wahamin da ka wurga ma awam, suka ce ya zama da shi bid'a, ka daina. Da yawa mutane wai sai su ce su sun zo maslaha, sai su bar mutane su yi ta buga bid'a, su ce ayin ka faɗa za a yi hayaniya da dauda. Allah ci kan Malam Abubakar Murgume ce in ka ji ana dauda da hayaniya cikin mutane, gaskiya da bata ne ke kokawa, suna kokawa, shi yasa ka ji ana ta surutu. Amma in aka yi shiru aka bar ɓanna ta tafi, to shikenan an gama, an cuci sunna, an cuci gaskiya. In ko kuma kuka ce sai sunna ta daga, su kuma waɗancan su ce ba ku isa ba, sai ka ji ana haya-haya. To a nan ba a kallon jikin mutane, ba a kallon certificate na mutane, ba a kallon shuhuran mutane, ba a kallon tulin ilimin mutane, ana kallon gaskiyar mutane ne. Allah ya alƙawarin zai taimaki gaskiya ne. To sai ga gaskiyar nan ta taimaku akan ɓata ta faɗi.
Wannan dogon gaba.